Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi wa tunalu bil raqaim wa husnul kawatim wa yutasqal gamamu bi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka. 'Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda kuma inda kuka yi shi da yardar Ubangiji za a ji daɗinsa kuma za a ga amfanin abun. To amma dai 'yan uwa, kamar yadda muke tunatar da ku har a can baya, mun yi tunatar da ku duk sirri da za mu yi ko kuma sirri da za mu ba ku, to insha Allah sai mun tabbatar mun aikata shi tukunna, mun ga sirri ya tashi tukunna, shi ne za mu kawo cikin gidan nan saboda me? Saboda mu tabbatar da abin ya yi. Amma 'yan uwa, kamar yadda muke gaya muku ne, wato shi sirri gaskiya, wannan sirri mai albarka na farraƙo ne kamar yadda kuka gan shi. Eh, in dai ana so a raba wani da wata, to dan Allah dan Annabi a yi wannan sirri mai albarka. Dan Allah a yi wannan, ku ga abin mamaki, ku ga ikon Allah inda aka yi. Ko ana so a raba wata da wani ko kuma a raba wani da wata, amma ya zamanto a kan alkhairi ne. Kar ya zamanto a kan ko son zuciya ko kuma son wani abu naka. Kana so ka cimma buri ko kuma kina so ki cimma burinki akan wani, ko kuma kai kana so ka cimma burinka akan wata. To mu dai duk abin da za a yi dai, kamar yadda muka gaya muku ne, muna da kamasho. In ma na lada ka yi, in ma na alhaki ka yi, to muna da kamasho a ciki. To dan Allah 'yan uwa, misali in dai mutum zai wannan aiki, to ya tabbatar ya yi aiki ne tsakaninsa da Allah zai aikata wannan abu, ko ba haka ba. Wannan aiki ana yin sa ne kamar haka, wato kamar yadda kuka gani an rubuta wannan nan. Kuma duk sirri in dai na mallaka ne, kamar yadda muke gaya muku, kar abin da kuka ga an buɗa, to kar a rufe tukunna, kafin a rufe ake sa suna. In aka buɗa, to kar a rufe sai an sa suna tukunna sai a rufe. In dai sirri na mallaka ne ko kuma na firraƙu, duk wannan da kuke gani in aka buɗa ba a rufewa tukunna a sa suna. Dole sai an sa suna tukunna a rufe. Eh, muna ƙara jan hankalin 'yan uwa ne saboda wa'ansu ba za su fahimci abin ba ne ba, dole sai an tunatar da su kamar hakan ɗin kenan. Tunda ka kai ba wai layinka ba ne ba. To amma in ka fahimtar da mutane, insha Allahu za su fahimci yadda ake so a yi ɗin. Eh, wannan ana yin sa ne, za a rubuta ne a farar takarda. To, da zarar ka rubuta a farar takarda, kun dai kun ga yadda aka yi wannan sunan da aka sassa, ga suna a ciki, wannan suna ne aka sa. Suna ne ana nuna muku ne ga yadda za a sa sunan. Eh, ga yadda za a sa sunan. Eh, in ka san sunansa kuma in kin san sunanki, to sai a sa sunan. Sunan wanda ake so a raba su su biyu ɗin nan. To ga su nan. Kin ga ai ka ga ɗaya ya kalli sama, ɗaya ya kalli ƙasa. To a haka ake so a sa. To daga zarar an gama wannan amma a farar takarda, sai a samu baƙin zare, sai a nannaɗe shi, takardar kar ta fito ko kaɗan. In aka nannaɗe shi gabaki ɗaya, to daga zarar ka gama wannan, sai ka je ka kogon kuka, kogo na kuka, kogo na kuka, sai ka je ka cilla wannan layar a ciki. To insha Allahu, in dai wai raba wani ne, to in Allah ya so yarda su rabu har abada da yardar Ubangiji. Amma Allah 'yan uwa, in dai mutum zai yi shi da Allah ya yi shi akan ƙa'ida, misali ya yi akan gaskiyar lamari ko ba haka ba. Shine ko wata cutarwa ko wani abu in an ga za a yi, to wannan za a iya yi. Wannan ba laifi ba ne. Eh, amma dai dan son zuciya ko wani abu, dan Allah dan Annabi a aikata shi akan abin kirki. Yawwa, eh, mu duk abin da kuka ga mun sake muku, to kawai muna sake muku ne domin abubuwa wato su tafi.